In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafa wa naka ruwa. Abin da ake nufi da wannan karin magana shine, idan ka ga wanda yake aiwatar da wasu abubuwan da daga ƙarshe suke iya haifar da damuwa a cikin al'amuran rayuwarsa, wato sakamakon ayyukan da yakan yi sukan jawo masa masifa ko wani bala'i ko kuma wata hasarar da daga ƙarshe takan kai ga ya koma ga dana sani. To kai kuma da kake ganin hakan, to sai ka ɗauki matakan da ba za ka tsinci kanka cikin irin yanayin rayuwar da ka ga wancan yake yi ba. Da shike karin magana falsafa ce, kada mutum ya riƙa dubi ga irin zubin kalmomin da ke cikin karin maganar. Abin da ake so a yi dubi shine irin ilimin da ke dunƙule cikin karin magana, ba wai irin zubin kalmomin da ke ciki ba. Kun ga kenan kada mutum ya ɗauka cewa wannan karin maganar na da wata mummunar manufa. A'a, babu wata mummunar manufa a cikin wannan karin magana. Abin da kawai ake so shine gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Misali, a samu magidanci da yake da 'ya'ya maza da mata, duka 'ya'yan nan ya ƙi kula, wannan wato magidanci ya ƙi kula da cinsu, shansu, batun ilimi, batun lafiya, gaba ɗaya ya yi watsi da hakan da duk wasu harkoki da ya shafi sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na 'ya'yansa. Ya bar iyaye mata ne ke ta ɗawainiya da waɗannan 'ya'ya. Daga ƙarshe wasu 'ya'yan daga ciki suka zama lalatattu, suka zama gurɓatattu, suka zamanto ƙila ɗauke-ɗauke da yawace-yawacen banza. Daga ƙarshe ƙila daga cikin 'ya'yan ne za a samu waɗanda za su zama ajalinsa, ko kuma a cikin 'ya'yan waɗansu daga cikinsu Allah ya azurta su, bayan sun yi arziki sai su yi watsi da shi, su kula, su riƙa kulawa da iyayensu mata kawai. Shi kuma haka za su bar shi cikin musiba na rayuwa. Ƙila daga ƙarshe ya kamu da cuta, ciwo iri-iri, su ƙi kula da harkar maganinsa kwatankwacin yadda ya musu lokacin da suke ƙananan yara. Yana da kuɗi amma ya ƙi damuwa da cinsu, shansu, sutura, rashin lafiya, ilimi da komai da komai na rayuwa, ya ƙi kulawa da hakan. Sannan yanzu kuma ga shi su ma tamkar sun maida abun kamar cin tuwon kishiya. Wato yanzu tunda hakan ya faru, sai kai kuma da kake ganin haka sai ya zama izina, wato ka ɗauki matakin da kai kuma za ka koma ka kula da 'ya'yanka da dukkan nauyin da Allah ya ɗora maka a kansu don tabbatar da cewa sun zama 'ya'ya na gari, sun zama kuma masu tausayin iyaye. Kenan idan hakan ya zama daidai da cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafa wa naka ruwa. Da haka kenan ka ga matakin da wancan magidanci ya ɗauka, kai kuma sai ka saɓa wa irin nasa matakin. Tunda shi ya ƙi kula, ya ƙi sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na 'ya'ya, kai kuma ba haka za ka yi ba. A nan zan dakata tare da fata za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. A huta lafiya. Da fatan za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. Na gode.